Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda fitacciyar marubuciyar na Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 78. Shi kuwa ya Shek, namijin duniya kenan. Ya tsanshi manuniya ya zira cikin hudan cibiyar yana ɗan zagaye shi a ta ciki. Kana ya sama da yatsan, kana ya cikin hudan cibiyar a hankali. Cikin raunin murya mai nuni da fargabarta, a hankali cikin rauni ta ce, "Ya Shek, bacci." A hankali ya sama da hannayen shi duka biyan ya cusa su cikin rigar tata, ya ɗora su bisa manyan cibulankenta. A tare suka yi wani irin numfashi wanda yake gab da barin gangar jikinsu. A hankali ta ɗago hannunta ta ɗaura kan hannun shi da ke murza cibulankenta ta riƙe ba tare da ta janye nashi hannun ba. Iska ya hura mata cikin hudar cibiyanta har sai da ta maƙe kafaɗarta. A hankali ya ce, "Ki yi mana, ki yi mana to, ki yi baccinki Aish, ai ban hana ki ba." Ya ƙarashe magana yana mai ci gaba da tasbihi kamar yadda ya saba duk abin da yake yi. Cikin wani irin yanayi ya ɗan sunkuyo da kanshi daidai kan hudar cibiyarta, yayin da hannun shi kuma suna can saman kan cibulankenta. Wani irin fitinanniyar miƙa mai kashe dukkan sassan jikinta ta lokacin da ta ji ya zura harshen sa cikin huda cibiyarta. Shiru suka yi gaba ɗayansu, sai wasu tagwayen numfarfashi masu nauyi suke saukewa. Kana zuciyoyinsu na bugawa. A hankali ya zura tongue ɗinsa cikin hudar cibiyarta ta wani irin zira harshen yake yi yana in and out tare da nutsa harshen sa cikin fatan cikinta. Cikin wata irin murya mai cike da rauni ta ce, "Ya Shek, a ya Shek," haka ta kira shi cikin wata dabartacciyar murya. Fidda sautin ba tare da ya zare tongue ɗin ba. A hankali ya ƙara yin sama da hannunsa da ke kan ƙirjinta tare da tura rigar har sai da ya cire ta gaba ɗaya. A hankali ta ce, "Ya Shek, sanyi." Zare harshen sai kana a hankali ya yi ƙasa da kanshi har ya iso inda zip ɗin wandon jikinta yake. Bakin shi yasa ya kamo zip ɗin da fararen haƙoran shi. Zai yi ƙasa da shi kenan ya ji ta yunƙura da sauri, ta tashi zaune tare da fara jujjuya kai gaba ɗaya, jikinta karkarwa yake yi. Da sauri ya sa hannun shi ya jawo ta jikinsa, ya sa ta tsakiyar cinyoyinsa, ya zama bayan ta na manne da ƙirjinsa. Rigarsa ya kamo ya fara yin sama da ita, ya cire ta ya cilla ta gefe, haɗe bayan ta da ƙirjinsa sosai. Fatan su ta manne da juna. Hannun shi ya sa kan ƙirjinta ya fara shafawa tare da murza bakin jajayen nipples ɗinta. Cikin rauni ta ce, "Ayya ya Shek, ka bari mana." A hankali murya na rawa ya raɗa mata, "Ai ayya Aisha, ayya Aish, don Allah kada ki mini haka, kada ki bari ki kwana cikin fushin Allah da mala'ikunsa. Please ki zama jaruma a dare ɗaya tak ɗin nan dai, kada ki bayyana sirrinmu wa kowa." Rarautai da idanunta, tuni hawaye suka fara tsilalo mata saboda ta gama fahimtar abin nashi yau na gasken gaske ne, babu irin wasan nan ko kau da kai. Ƙarasa cire rigar yayi, ya zama ba komai a jikinta sai wandon. Numfashi ya ɗan fesar, kana ya gyara zaman shi da kyau, ya jingina bayanta da ƙirjinsa, hannun shi ya sa kan fata cikinta yana shafawa har zuwa sama. Wani irin sanyi da take ji da yanayin da yake jefa ta yasa take jin tsigar jikinta na tattashi tsaye. Hannunta ta sa ta damƙe cinyoyinsa, yayin da shi kuwa zuciyarsa ke gab da hautsinewa ta faso ƙirjinsa ta fito waje. A hankali take jiyo muryarsa can ƙasa cikin rawa yake maimaita, "Astaghfirullah, subhanallah, Allahumma la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillahi walhamdulillahi wallahu akbar." Ta gama sanin duk abin da yake baya barin ambaton sunan Allah kenan. In ma kaga baya yi a baki a fili, to fa yana yi a cikin zuciyarsa. A hankali ya riƙe tafin hannunsa kam. A hankali ya kife tafin hannunsa kan cubulankenta, ya yi musu wani irin gigitaccen shafa da matsa mai cike da fitina da ɗimautarwa.
Ta fidda sautin cikin kunnenta cikin Ya fidda sautin cikin kunnenta, yatsun shi yasa ya kama nipples ɗinta duka biyu, ya yi musu wani irin sahihin murza mai cike da taka tsantsan yadda ba za ta ji zafi ba. Ƙara cusa yatsanta ta yi cikin sumar kansa da ta maida hannunta ciki. A hankali ya ji alaman hawayenta na ɗiga kan hannun shi, kana jikinta duk yana tsuma da kyarma ɗif haka yake jin alamun bugun zuciyarta. Cikin sanyi ya yi ƙasa da hannunsa ɗaya, zip ɗin wandon ya kama ya fara yin ƙasa da shi. Zuwa yanzu gaba ɗaya jikinta karkarwa yake yi. Hannunta ta sa ta da nufin kamo hannunsa, sai ta ji ya sa hannunsa ɗaya ya haɗe hannunta ya riƙe. Haka ya sa murya na rawa, ido na zub da hawaye tsoro ta ce, "Ya Shek." Kanshi ya sunkuyar daidai kunnenta, cikin dabircewa murya ya ce, "Na'am." Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri ka bar ni mana." Fara murza wandon ƙasa ya yi tare da cewa, "Me zan bari Aisha? In bar haƙƙina a kanki? Za ki iya dakon zunubin?" Murya cike da rauni ta ce, "Mi ka yafe mini." Cikin sanyi da hikimar zare wandon ya ce, "Ba zan iya yafewa ba Aish, sai dai in za ki yi dakon zunubin." Cikin rawar murya ta ce, "Ba zan iya ba." Zame ta ya kwantar da ita, kana murya can ƙasa ya ce, "Ni kuma baffanki ya bani tabbacin nagartarki da biyayyarki, bani da zaton turjiyar samun haƙƙina a kanki. Aisha, ko baki san ina da haƙƙi a kanki ba ne?" Kuka mai cike da rauni da tsoron abin da bata taɓa fuskanta ba ta fara yi a hankali. Ta yi magana cikin rauni ta ce, "Na sani." Janye jikin shi ya baya, kana ya kwantar da ita bisa filon shi, sannan ya koma gefe. Gefe ya ɗan janye jikin shi, singlet ɗin jikin shi ya zare ya wurgar gefe, kana ya saɓule dogon wandon da ke jikinsa. A hankali ya miƙo hannunsa ya kamo hannunta ya jawo ta jikinsa. Wani irin rugugi aka yi mai ƙarfi tare da walƙiya mai jan haske. Cikin tsoro da razana ta faɗa jikinsa tare da rungume shi gamgam. Barin da jikinta ke yi ya tsananta. Shi kuwa Shek wani irin lumshe idon sai, kana ya sa tafin hannunsa duka biyu ya tallabo fuskarta. Goshinsu ya haɗe wuri ɗaya, tsinin hancinsa ya goga kan nata tsinin hancin. A hankali ya ce, Na gama gamsuwa cewa duk duniya ke ne sirri na Aish. Dole ki zamo suturata kamar yadda ni ma zan zama suturarki, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗi. Ya ƙarashe magana yana manna bakin shi da nata. Lips ɗinta duka biyu ya ɗan kamo ya tsotsa a hankali, sannan ya sake kiss, ya sake manna mata a goshi, kana ya manna mata a tsakiyar wuyanta da kafaɗarta. Harshen sai ya zaro ya manna bisa wuyanta yana ɗan lasawa tare da sa hannunsa yana murza ƙirjinta da lailaye nipples ɗinta. Hannun shi yasa ya kwantar da ita karkar, haka ya ji jikinta na rawa. Hannun shi yasa ya danna wani abu da ke jikin gadon, sai ga wani tattausan labule ya sauko daga saman rumfar gadon ya yi wa gadon ƙawanya. A hankali ya rankufo kanta, cikin sanyi murya can ƙasa ya ce, "Aish, me yasa jikinki ke yin rawa?" Cikin rawan murya ta sa hannu ta riƙo damatsan hannunsa, a hankali ta ce, "Tsoro nake ji ya Shek, ina jin tsoro." Kanshi ya maida bisa lafiyayyen cikinta, cikin hudan cibiyanta ya zira harshen sa. Da sauri ta rintse idanunta saboda wani irin masifaffen daɗin da ta ji yana ratsawa cikin hudan cibiyarta, sai dai tsoronta kuma ƙara hauhawa yake yi. Hannunsa ya miƙa ya ɗora su kan tantsan-tantsan ɗin breast ɗinta. Yatsunta ta cusa cikin sumar kanshi tare da fidda sassanyen sauti. A zaro harshensa ya yi, kana ya fara lasan fatar cikinta tare da kissing cikin har zuwa sama. A hankali ta buɗe bakinta, sai kuma ta kasa yin magana saboda yadda ya zura harshensa cikin bakinta. Wani irin fitinannen kiss tongue to tongue yake yi mata mai rikitarwa. Hannun shi ya sa bisa breast ɗinta yana yi musu wani murza, kanta ta fara jujjuyawa. A hankali ya zara harshensa ya dawo da shi bisa ƙirjinta. Harshensa ya manna kan nipple ɗinta ya fara yi mata wani irin tsotsa mai rikitarwa. Wani irin fitinannen zabura ya ji BBN ɗinsa ta yi tare da miƙewa zamɓal ta fara harbawa tamkar za ta ci babu. Hannunsa ɗaya kuma yana kan ɗaya cibilankenta Yana matsawa gaba ɗaya ya gigita ta, ya hautsina mata lissafi, jikinta ya yi weak sai tsuma da yake yi. A hankali ya ƙasa da hannun shi yana shafa cikinta har zuwa kan mararta. Cikin wani irin yanayi ya tura hannun shi cikin pant ɗinta. Wani irin zillo tare da buɗe baki ta ce, "Wash." Da sauri ya ja sama da hannun shi, yatsan shi ya zira mata cikin bakinta. Wani irin cafke yatsan ta ta fara tsotsa saboda yanda ya rikita mata lissafi. A hankali yake murza pant ɗin yana yin ƙasa da shi, sai da ya cire shi kana ya ci gaba da shafa fifi ɗinta. Yana yi mata wani irin salo. Kyarma jikinta ya fara. A gigice take jan numfashin tare da tsotsan yatsan shi, hannunta kuwa na bisa wuyansa. Zazara yatsan shi yayi daga bakinta, kana ya tashi zaune saboda wani irin masifaffen feeling da yake ji tamkar zai ɗauki ransa. Shek ɗin shi sai wani irin miƙewa da cika da kumbura take yi, tana harbawa tamkar za ta ci babu. Ta cika ta yi tab, ta miƙe samɓal sai harbawa take yi. Zare boxer ɗinsa ya cilla shi gefe, kana ya matso ta sosai. Gyara zaman shi yayi ya jingina da kan gado, hannunta ya kama tare da jawo ta jikin shi. BBN ɗinsa ya kamo da ɗaya hannun ya cusa mata shi cikin tafin hannunta. Wani izin zabura da razani ne da tsoro suka rikita ta lokaci ɗaya. Murya da jiki na rawa ta ce, "Wayyo ya Shek, barni, sake ni." Cikin wata irin murya mai rauni ya ce, "Oh Aish, riƙe ni, ki riƙe ni." Hannunsa ya sa ya haɗe da nata ya matse bananarsa da tafin hannunta. Da karkarwa hannunta ya fara yi, ganin haka ne ya sa ya sake hannunta ya jawo ta ya kwantar da ita rigingine. Tsakiyar cinyoyinta ya dawo, hannunsa ya sa ya buɗe sawunta kana a hankali ya sunkuyo da kan shi ƙasanta. Wani irin masifaffen ƙamshin turaren miski ne mai ɗan karen ɗan daɗin shaƙa ya bugi hancinsa. Cikin rawan jiki ya manna bakin shi bisa fifi ɗin tata. Wani irin yunƙura ta yi tare da sa tafinta damƙi da matsa hannunsa da ƙarfi. Cikin wata irin fitinanniyar murya, "Aish, ya Shek, ka bari, marata za ta fashe." Hannun shi ya sama da shi daidai kan marar tata. Ya fara ɗan shafawa yayin da ɗaya hannun kuma yana can sama yana murza ciplankenta da mulmula nipple ɗin. Wani tsalle yake ji shek ɗinsa tana yi babu sassauci, ji yake tamkar za ta tsinke ta yi ƙasa don azabar sha'awa da cika da ta yi. Ita kuwa Aisha tuni hawa yake tashi tata a fuskarta. Murya na rawa, jiki na rawa take cewa, "Ya Shek, ina tsoro, ni dai ka bar ni, ba zan iya ba, ka sake ni zan koma ɗakina." Cikin rawan jiki da gigita ya zaro harshensa daga ƙasanta da tuni take tsiyayar da ruwan madara mai ƙamshi da yauƙi. Yatsan shi ya sa ya ɗan shafa kana ya yi sama da kanshi cikin sanyi ya buɗe sawayenta kana ya kamo bakin shi daidai kunnenta. A hankali murya na rawa ya ce, "Aish, buɗe sawunki, zan miki a hankali, please ki bani hanyata." Cikin kuka ta ce, "Ina tsoro ya Shek, ban taɓa yi ba, an ce da zafi." Kanshi ya cusa a wuyanta tare da cewa, "Na sani, na san baki taɓa yi ba Aish, na sani, ba zan ba zafi, zan miki a hankali a hankali, kin ji ko?" Hannun shi yasa ya buɗe sawunta kana ya sa hannun shi ya kamo shek ɗinsa da bai taɓa sanin girmanta ba ya kai haka ba. Sai tata ya yi da mahallinta tare da cewa, "Bismillah, Allahumma janibnal shaitan wa janibnal shaitana ma razaqtuna." Wani irin rintse idanunta ta yi da ƙarfi jin wannan abu mai kama da maciji yana neman inda zai shiga a jikinta. Murya a hargitse ta ce, "Wayyo ya Shek, fitsari nake ji, zan je in yi fitsari, ina zuwa yanzu." Ba zai iya sahirta mata ba. Ina zuwa yanzu ba zai iya sahirta mata ba. Cusa kan shek ɗinsa ya yi da jikinta, wanda ya sa ta zurma wani gigitaccen ihu mai sauti. Daidai lokacin kuma aka saki wani irin razanannen tsawa mai firgitarwa da walƙiya mai masifar haske, sai kuma aka kece da wani sabon ruwan tamkar da bakin ƙwarya. Wani irin karkarwa da tsuma jikin Shek yake yi. Burin shi ya raba ta da budurcinta, ya tabbatar da ita mace, ya kusanci duniyarta, ya maida ta cikakkiyar matarsa, a bar jin daɗinsa, ta zama cikakkiyar suturarsa, ya zama cikakken suturarta. Shi yasa cikin fita hayyaci ya baƙunci rayuwarta da tashi rayuwar ta Rayuwarta da masifar ƙarfi da gigin sha'awa. Ƙanƙame shi ta da masifar ƙarfi tare da yunƙurawa ta cusa kanta cikin ƙirjinsa saboda wani irin azababban zafin rabuwa da tantanin budurcinta da ta ji yana shirin ɗauke ranta, karkarkar jikinta ke rawa. Wata fitinanniyar zufa ce ta karyo mata duk da tsoron sanyinta ga kuma AC da sanyin damina. A gigice ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah na, wayyo daddy na, wayyo aboy, wayyo ummi na, wayyo baffa na, wayyo Umaima, ya Shek zai kashe ni. Ummi, ki zo ki cece ni, ki ce ya bar ni." Jin yadda take zurma ihu da kiraye-kiraye ne yasa ya manne bakin shi da nata lips ɗin. Duka biyan ya haɗe ya fara yi musu wani fitinannen tsotsa kamar zai tsinke su ya haɗiye su. Kuka ta sa da ƙarfi tare da soma girgiza mashi kanta da take ji tamkar ya kumbura ne. Wani azababban ihu ta kurma da iya ƙarfinta wanda ba don ruwan da ake sheƙawa ba da rugugi da rabin masarautar Joɗa suka duka sai sun jiyo ta. Cusa kanshi yake yi cikin jikinta yana buɗe killatacciyar hanyar yana ratsawa tare da kyakkyawan fatauci da ƙarfin ingarmansa na cikakken namiji tare da ambaton sunan Allah. Hu, alhamdulillah, ya subhanallah, subhanallahi, Allahu akbar, ya ah sorry, I'm so sorry ya Aish. Afuwan larki su ne kalaman da yake iya maimaita da alamun a gigice yake. Iskar damuna mai sanyi da sanyin AC suka haɗe mishi da ƙamshinta suka fara zuzuta ƙarfinsa, suka hautsina shi, suka fidda shi hayyacinsa. Sai haƙilo da fatauci yake yi babu sassauci. Cusa kanta ta yi cikin ƙirjinsa tare da riƙo da matsan hannunsa ta saki kuka mai cike da rauni saboda ta fara galabaita, shi kuwa bai ji bai gani bare ya sarara mata. Wani zazzafan cizo ta datsa mishi a ƙirji saman nonon shi kaɗan tare da fara ture shi. Hannun shi yasa ya jawo sawunta ya ɗan buɗa da ƙarfi kana ya danne su. Wani irin gigitaccen gamayya ya kai mata wanda ya sa ta shaƙi wani dogon numfashi tare da komawa ta kwanta a some. Sai dai bai ma san ta suma ba. Ci gaba ya da fataucinsa. Ita kuwa Aisha kamar yadda wahala ta sa ta suma a wahalce ta kuma farfadowa da ita. Abu dama da mai raki sama-sama take jin shi har yanzu tare da ita. Sai zufar shi mai kamshi da ke ɗigowa kanta ba sassauci. Rumtse idanunta ta da ƙarfi saboda raɗaɗin da take ji tamkar zai kashe ta. Ƙarfinta ya ƙare, duk kuzarinta ya tafi. Cikin wahalar da take cikin take jiyo muryarsa can ƙasa yana magana da ƙarfi kamar yadda yake isarta da ƙarfi. Murya na rawa da alamun kuka yake, cikin harshen Larabci yake cewa, "Ya subhanallah, alhamdulillahi, Allahu akbar, Aish as'atu as'atuli wajattu zawajaki." Kuka ta kuma sawa tare da rungume shi gamgam a jikinta tare da cewa, "Wash wash wash, wayo Allah ya Shek." A kiɗime ya mata wata irin fitinanniyar kuma gigitacciyar runguma da azaban ƙarfi tare da sa wani raunataccen muryar kuka don ji yake kamar daɗin zai kashe sa. Cikin kyarma ya ce, "Wayo ummi Ash, mami na, mami, zan mutu, ba mu sake haɗuwa ba." Da ƙarfi ya kuma fara fidda numfashi tare da maimaita wata kalma da Larabcin, "Kuntil lagami, kuntil lagami, kuntil lagami, haka ya Ash, kuntil lagami, kuntin ba'adu jasadi ya Aish, kunti ba'adu jasadi fi hayatina." Wani irin karkarwa ya fara da azaban ƙarfi tare da ba da himma. Can ya saki wani irin masifaffen numfashi tare da kifowa kanta, ya kifa kan shi bisa filo, bakin shi na daidai cikin kunnenta. Murya ya sake ya ce, "Aish wash, jazakallahu khairan ya Aish, alhamdulillah, alhamdulillah Aish, kin zama suturata, na gode, kin bani abin da ban taɓa samu ba a duniya, kin tabbatar da cikakken mutum mutum magidanci." Ita kam Aisha da ita da matacciya bambancin su ba yawa, domin ko yatsanta ba ta iya motsawa, tana dai jin duk abin da yake faɗa na Hausa ko Fillanci ta gane duka, na Larabci da yake zubawa kuwa kaɗan take ganewa tun da ba ji take ba. Wani irin numfarfashi ta mai rauni lokacin da ta ji yana raba jikin shi daga nata.
Kana ya faɗa gefenta, bakin shi ya manna da kunnenta, a hankali ya ce, "Hazal yawmu huwa azamu minna Aisha, hazal yawmu azamu minna." Hannun shi yasa ya jawo ta jikin shi, ya kife ta bisa ƙirjinsa. Wani irin masifaffen zafi ta ji jikinsa yayi, har kamar tururi yake yi. Zafi ne irin mai ratsa jikin nan ne. Rungume ta yi tare da lumshe idonsa saboda wani irin fitinannen zazzaɓi mai masifar zafi da suka ƙasusuwan jikin shi da ya rufe shi. A take a lokaci ɗaya gaba ɗaya jikinsa karkarwa ya fara. Har tana jin hakan so yake ya tashi da ita a jikinsa ya nufi bathroom, amma ya kasa saboda abin sai ƙaruwa yake yi. Ji yake tamkar kansa zai rabe gida biyu. Cikin rawan jiki ya jawo blanket ɗin ya rufe su da kyau. Sama take jin shi yana sambatu irin na marasa lafiya da ke jin azabar ciwo da kuma raki. "Mami, a mami, kaina, mami, kaina zai fashe, mami, jikina zazzaɓi, mami." Ya ƙare kiran kamar zai yi kuka. Ita ma kukan take yi, gashi ta ji shi ma kukan yake yi da sambatun da bata san na menene ba. Shi kuwa Shek wasu irin abubuwa yake ji suna tafiya cikin jikin shi, suna haurawa saman tamkar dafin maciji. Gaba ɗaya tsigan jikin shi ta fara mimmiƙewa. Yana jin wasu abubuwa na bin dukkan sassan jikinsa gaba ɗaya. Matse ta yi gamgam a jikin shi tare da jawo blanket ya rufe su ruf. Cikin rawar murya mai bayyana yanayin wahalar zazzafan zazzaɓin da ya rufe shi da yake ji yake cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mami, abba, jadda, Lamido, Umaima, Sitti, Ummi." Sai kuma ya kuma ci gaba da addu'o'in. Cikin abin da bai gaza minti 2 ba ya ji abubuwan da yake ji suna sauka ƙasa a madadin sama da suke ta haurawa. Duk inda yake jin suka suka da sari sai ya fara jin sanyi mai ƙarfi yana ratsa shi, ciwon na gushewa. Kasala mai tsanani tana rufe shi. Lokaci ɗaya ji jikinsa na sakewa yana mutuwa, ciwon na gushewa. Alfarma Annabi da Alkur'ani kenan, sabida dama addu'o'i saiful mu'min. Lukus ya kwantar da kanshi, kana hannayen shi da ke bisa bayanta suka saki suka yi nauyi. Karkarwar da jikinsa ke yi ya bari a take, sai wani mashahurin zazzaɓi mai zafi ya mashi rafkar ƙarfi. Ita kuwa Aisha hawaye take ta kwaranyarwa tare da shashekan kuka mai cike da rauni da wahala da raɗaɗin ciwon da kowace ɗiya mace ta riska yayin rabuwa da tantani wato budurci. A haka tana kukan baccin wuya ya sace ta, ko a baccin shashekan kukan take yi tare da wasu surutai na magiya. A hankali ya juya ƙwayar idanunsa da ke lumshe wanda ko buɗe su ya gaza, muryar ta yake ji a hankali tana cewa, "Ya Shek, na tuba, ka bar ni haka, zafi Ummi, zafi, ina yi, ina yi, ya Shek ya ji mini ciwo, ina yi, ya Shek ya ji mini ciwo, ya yi ciwo." Duk da yanayin da yake ciki bai hana shi tafiya duniyar nazartar sunayen da take kira tana kukan wuya haɗi da shagwaɓa ba. Tabbas akwai ababen da ke sarƙafe akan Aisha. A haka suke kwance cikin bargon ana tsula ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ita dai ta yi bacci, amma ina, shi fa zazzaɓi ya hana shi rintsawa. Yana ji a jikinsa lokacin tashi yayi nafilar shi yayi, amma ya gaza ko da motsa yatsarsa. Numfashi yake fiddawa hankali yana mai jin fargabar kada fa har gari ya waye masa a haka. To wai ma duk namiji in ya kusanci iyalin shi haka yake ji, ko dai shi ne ya ji haka? To ko daidai dan bai taɓa yi ba ne. Wannan shine nazarin da zuciyar shi ke ta nazarta masa. Wani nauyin ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi lokacin da ya ji an kwaɗa kiran sallar farko a masallacin masarautar Joɗa, wanda haka yake nunin saura awa ɗaya lokacin sallah asuba ta yi. "Ya ilahi ya mujibar da'awat," ya fara maimaitawa a zuciyarsa. Ita kuwa Aisha har lokacin bacci take tare da sabke ajiyoyin zuciya a jere a jere. Tsawon mintuna 30 yana addu'o'i a zuciyarsa, kamar a fisge ya ji bakinsa ya buɗu ya furta "La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim" a bakin shi. Daidai lokacin kuma ladanin masallacin masarautar Joɗa ya kiran as-salatu. Wani irin tsuma ya ji jikinsa na yi, zufa mai zafi ta karyo masa. A hankali ya muskuta, kana ya ɗan ɗago hannunsa ya ɗaura su tsakiyar bayanta. Cikin sanyi ce, "Aish, Aish." Shiru, babu amsa, sai shishikan jin kuzarin jikinsa. Sai shishikan jin kuzarin jikinsa.
Ya sa a hankali ya mirgina da ita, ya kwantar da ita haka na ya ɗan ja baya. Sannan ya buɗe bargon ya fita, ita kuma ya rufe ta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.